Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗa mu a wannan masallacin, masallacin Juma'a na AA Gwandu, wanda ke cikin sabuwar Arkilla a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatu a cikin littafin Sunanun Nasa'i, Sunanul Mujtaba, a kowane sati daidai wannan lokacin. Wannan shine zama na uku kuma karatu na uku a cikin wannan littafin, wanda insha Allahu ta'ala a yau za mu tashi ne kan hadisi na biyu a cikin wannan littafin. Hadisin da Imamun Nasa'i musamman ya tunƙama babi, babi wanda ke magana akan aswaki. Idan muka dubi daga bakin wannan babin, wanda ya soma daga hadisi na biyu har zuwa hadisi na 15, za mu tarar da cewa hadisai ne masu alaƙa da juna, suna magana ne akan wani al'amari wanda idan mun kira shi al'amari ɗaya ba mu yi kuskure ba, domin ko za mu ga yin aswaki a ciki, za mu ga raya gemu a ciki, za mu ga aske gashin baki a ciki, za mu ga sauran sunnoni waɗanda malamai suka fi sani da sunanul fitra, za mu gansu a ciki. Sai ya kasance idan mun dunkule hadisai 14, farawa daga hadisi na biyu a cikin wannan littafin zuwa hadisi na 15, dukkaninsu suna karantar da mu wasu sunnoni ne da ake kira sunanul fitra, waton sunnoni na asalin halittar ɗan adam. Babu shakka Allah Maɗaukakin sarki a lokacin da ya halicci ɗan adam, ya halicce shi da wasu ɗabi'u da kuma al'adu a cikin zuciyar shi, wanda da ni da kai da shi da su ga baki ɗayanmu, babu shakka an halicce mu da waɗannan ɗabi'o'in. Idan ɗaya daga cikinmu ya kasa ga waɗannan ɗabi'o'in, to babu shakka wannan zai kasance sakamakon tarbiyyar da ya samu daga mahaifan shi. Amma idan ba haka ba, tun daga Annabi Adam har zuwa ɗan autan mutane, wanda shi zai mutu a ƙarshe, baki ɗayanmu an halicce mu da waɗannan ɗabi'o'in, waɗanda malamai ke kira sunnoni na fitira. Kalmar alfitira, idan muka ɗauke ta a gundarin larabcinta, za mu samu cewa ma'anarta ita ce al'ibtida wal ikhtira, waton ƙago abu ya kasance da can ba shi sai a ƙago shi. Ta wannan fuskar ne waɗannan sunnonin suke zama sunnoni ne tun asalin ƙaga halittar ɗan adam suke tare da shi. To amma idan mun ɗauke su da istilaha ta malamai, malamai sun ce wasu ɗabi'u ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam a kansu. Ɗabi'un akwai waɗanda suka shafi jiki, akwai kuma waɗanda suka shafi tunani. Kowane ɗan adam an halicce shi da tunanin shin wa ya halicce shi. Idan dai ba a hargitsa tunani na ɗan adam ba, aka bar shi da tunanin shi, yana cikin abubuwan farko da zai fara sawa a zuciyar shi cewa wai wa ya halicce shi, kuma me ya zo yi a duniya, sa'an nan idan ya mutu ina zai je. Kun ga wannan yana cikin fidira wadda Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ‘yan adam a kanta, la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah.
Wannan yana cikin fitira wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan Adam a kanta. To daga cikin wannan fitirar akwai wadda ta shafi al'adu da tsafta da kuma siffa da kamata jikin ɗan Adam, wadda kowane ɗan Adam Allah Maɗaukakin Sarki ya cusa mishi waɗannan abubuwan a cikin zuciyar shi, bai da buƙatar a ce sai an karantar da shi. Wanda duk kaga bai aikata waɗannan abubuwan na tsafta da kuma siffa kammalalla, to babu shakka wannan mutumin an karkatar da shi ne daga asalin halittar shi. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Domin samun ma'anar abin da ake kira alfitira, muna iya komawa a littafin An-Nihaya fi Garibil Hadis na Ibn al-Asir, a ainihin juz'i na 3, shafi na 357. Bugu da ƙari, muna iya samun littafin Nailul Autar na Imamu Shaukani, a Ta'arifat na Imamu Jurjani da makamantansu. Duka dai malamai sun ambaci bayanai game da abin da ake kira wannan sunna ta alfitra. Idan muka koma ma Alkur'ani mai girma, babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci waɗannan sunnonin na fitira. Yana a Suratul Rum, aya ta 30, Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci wannan sunna ta fitira. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Fitratan lahi allati fatara nasa alaiha." Wato fitirar Allah wanda ya Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mutane a kanta. Babu wani ɗan adam face an halicce shi yana tunanin wa ya halicce ni, me na zo yi duniya, idan na mutu kuma ina zan je. Babu wani ɗan adam face akwai wannan tunanin a cikin zuciyar shi. Da bayani da aka yi dakon aƙida irin ta su Aristotle, aka yi dakon aƙida irin ta su Charles Darwin. Da ƙari, idan muka koma a Suratul Bakara, za mu ga aya inda Allah Maɗaukakin Sarki yake horon Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da wasu kalmomi. Wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ka ambata musu, ya Annabi Muhammad, a lokacin da Ubangijin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya hori Annabi Ibrahim bi kalimatin, da wasu kalmomi, fa'atammahunna, sai Annabi Ibrahim ya cika waɗannan kalmomin. Malaman tafsir suka ce waɗannan kalmomin su ne sunnoni na fitira, waɗanda suka haɗa da aswaki, raya gemu, cire gashin baki, aske gashin mara, aske gashin hamata, kuskurar baki da ruwa da makamantansu. Malamai suka ce waɗannan su ne abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hori Annabi Ibrahim da yi, wa izibtala Ibrahim rabbuhu, wanda wawu a nan isti'nafiya ce idan dai ya kasance zancen ana yin shi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Is kuma zarfin limama ba min zaman. Ibtala fi'ilun madi, Ibrahima maf'ulun bihi mansuban wa huwa muqaddam, rabbuhu fa'ilun marfu'un, wal ha'u mudafun ilayhi wa hiya ta'udu ila maf'ulin bihi. Malamai suka ce a duk lokacin da ya kasance cikin fa'ili akwai lamiri wanda yake komawa zuwa ga maf'ulun, Wajibi ne a gabatar da maf'uli akan fa'ili, dan shi ne aka ce izibtala Ibrahima rabbuhu, sai aka gabatar da Ibrahim akan rabbu, alhalin rabbu shine maf'ulun, shine fa'ilun, Ibrahima kuma shine maf'ulun bihi. To Allah maɗaukakin sarki ya hori Annabi Ibrahim da kalmomi, sai Annabi Ibrahim ya cika su, wanda Sa'id bin al-Musayyib, Abdullahi bin Abbas da makamantansu suka fassara da cewa waɗannan sunnonin na fiɗira su ne Allah Maɗaukakin sarki ya hori Annabi Ibrahim da aikatawa kuma ya aikata. Kan aikata su da yi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Inni ja'iluka, inni ja'iluka." Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Zan sanya ka shugaba ga mutane." Annabi Ibrahim ya ce, "Wa min zuriyati, ya Allah, ina da kwaɗayi wannan shugabancin banci na ka bayar da shi zuwa ga wani ɓangare na zuriyata." Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "La yanalu ahadi zalimin." Alƙawali na bai samun azzalumi. Ahadi a nan shine fa'ili, azzalimin shine maf'ulun bihi. Ai mishi nasba da ya'un da nun saboda jam'i ne na muzakkar as-salim. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To waɗannan sunnonin guda 10 su ne nan malam ya haɗe ya yi mahadisai ɗai-ɗai har hadisi 14, wanda yana farawa ne da aswaki, wanda shine mafi sauƙi daga cikinsu, kuma shine aka fi son a fi yawaitawa a cikinsu. Malam yake cewa babu siwaki idza qama min al-layli.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب السواك إذا قام من الليل. قال المصنف رحمه الله: أخبرنا إسحاق بن إبراهيم وقتيبة بن سعيد عن جرير عن منصور عن أبي وائل عن حذيفة قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يشوس فاه بالسواك.
Masha Allah, Malam yake cewa babu siwaki idza qama min al-layli. Babi na aswaki, ai haza babu siwaki idza qama min al-layli. Wannan babi ne na yin aswaki idan mutum ya miƙe a cikin dare. Malamai suka ce kalmar asiwak an ɗauko ta ne daga saka ya suku siwakan. Abinda take nufi shine cuɗawa, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cuɗawa idan ya miƙe a cikin dare. To me yake cuɗawa? Malamai suka ce idan aka koma ma istilaha, wannan kalmar ta siwak tana nufin amfani da wani ice domin a goge haƙora, a cire dauɗa da ƙazamta wadda take tare da su. To idan haka ne, sai ya kasance babin yana magana ne akan goge baki da asuwaki da wani icce ko wani katako idan mutum ya miƙe a cikin dare zuwa ga sallah. Malaman musulunci suka ce asawaki yana daga cikin sunnoni ke ƙarfafawa, wato sunna ce mu'akkada. Ana so kowane musulmi ya lizimci yin asawaki a kowane lokaci na rayuwar shi, domin ku asawaki yana cikin abin da ake gane malamai, muminai da sauran al'ummar musulmi da shi. Inda duk aka haɗu a cikin taro, za ka ga musulmi sun bambanta kansu da sauran al'umma ta hanyar yin aswaki. To sai dai akwai wasu lokuta guda shida waɗanda aka fi son yin aswaki a cikinsu.
Bi ma'ana, waɗannan lokutan guda shida suna da ƙarin horo ko kuma ƙarin falala idan mutum ya yi asawaki a cikinsu. To lokaci na farko shine lokacin alwala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laula an ashukka ala ummati la'amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu'in. Ya ce ba don kada in tsananta ma al'ummata ba, to da na hore su da yin asawaki tare da kowace alwala. Wato a duk lokacin da mutum zai yi alwala, sunna ce mai ƙarfi ya ɗauki asawaki ya goge haƙoran shi. Lokaci na biyu kuma shine lokacin sallah. Idan mutum ya miƙe zuwa ga sallah gabanin kabbara ko kuma ya zauna a masallaci yana jiran shigowar liman, to shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa yin asawaki a wannan lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laula an ashukka ala ummati la'amartuhum bisiwaki inda kulli salatin. Ba don kada in tsananta ma al'ummata ba, da na hore su da yin asawaki a gun kowace sallah. Wannan shine lokaci na biyu cikin lokutan guda shida. Lokaci na uku kuma inda qira'atil Qur'an. A duk lokacin da mutum yake nufin karatun Qur'ani, to an so ya ɗauki asawakin shi ya goge bakin shi, domin bakin shi ya ƙara zama tsaftatacce, girmamawa ga abin da yake karatu, sa'an nan kyautatawa ga mala'ikun da suke halartar karatun nashi. Domin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, idan ɗayanku ya miƙe yana sallah, yana karanta Alƙur'ani, to Allah Maɗaukakin sarki zai kawo mishi wani mala'iki. Mala'ikin zai tsayu a bayan shi, yana sauraro ga karatun da yake yi. A lokacin yana sauraron shi kuma yana daɗa matsuwa kusa gare shi, har sai ya kawo daura da shi, sai mala'ikin ya buɗe bakin shi ya aza ga bakin mai karatun Ƙur'anin. Babu wata kalma, babu wani harafi, babu wata aya wadda za ta fito daga bakin mai karatu face ta shige cikin cikin wannan mala'ikin. La haula wala quwwata illa billah. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, fatahhiru afwahakum lil Qur'an. Ku tsalkake, ku tsabtace bakunan ku domin karatun Qur'ani. Lokaci na huɗu da ake son mutum ya lizimci yin asawaki a cikin shi shine lokacin da mutum yake shiga cikin gidan shi. Bakin ƙofar gidan ka kawo sai ka goge baki ko? Kaga kobancin falalar da ke gare shi. Kana shiga idan uwar gida ta taro ka, ita ma ta yi nata asawakin. Haƙoran suna walƙiya, kai ma mai gida ka buɗe naka bakin, haƙora na walƙiya. Kun ga sai komi yayi kyau ko? Amma idan ka ci goro can akan hanya, ka ci nama, ka ci dankali, ka ci tafasacen menene, ita ma uwar gida ta ci ɗinya, ta ci, da ka iso ta buɗe baki ka ga abin da ke cikin bakin, sai ka dona kai. Kai ma idan ka buɗe bakin sai ta dona kanta. Kun ga daga nan sai ka fara hangen wasu mata da ke waje ko? Ita ma ta fara hangen wasu maza da ke waje, saboda mai gidanta bai kyauta ba, ita ma bata kyauta ba. To a duk lokacin da mutum ke shiga gida ana so ya yi asawaki. Idan za ka shiga gida ka yi, kuma idan ka shiga gidan ka zauna shi ma an so ka yi asawakin. Akwai hadisin Ummul Mu'minin Aisha, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda. An tambaye ta, ya Ummul Mu'minin, bi ayyi shay'in Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yabda'u idza dakhala baitahu. Shin me annabi ke farawa idan zai shiga gidan shi? Sai aka ce iza dakhala, iza kuma tana cikin muqallibatul madi mudari. Idan ta tasa ƙeyar fi'ili madi za ta mayar da shi fi'ili mudari'i. Don haka idan annabi ya tsayi bakin ƙofa zai shigo gida, me yake farawa? Kala sai ta ce bisiwaki, yana farawa ne da aswaki. Lokaci na biyar cikin lokutan da ake son aswaki, lokacin da mutum ya miƙe cikin dare, kamar yadda malam ya yi taken babi a nan. Ka tashi a cikin dare kana so ka yi ƙiyamun laili, to ka tabbatar da cewa ka riƙe asawakinka, ka goge bakinka da shi, domin ku wannan yana cikin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun kosan cikin kowane lamari koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam riba ne kuma nasara ne. Saba ma Annabi cikin kowane lamari hasara ne kuma taɓewa ne. Allah ya tsare mu. Lokaci na shida kuma shine lokacin da mutum ya ji bakin shi ya canza. Akwai lokacin da kai da kanka zaka ji ƙamshi ko kuma warin da ke fita ga bakinka ya canza. To a wannan lokacin shari'a ta so kai asawaki domin ka tsabtace bakin naka. Kaga idan mai mata ne, matan ta kusanto ka ba za ta ji wari ba ko? Kai ma idan ka kusanto ta ba za ka ji warin ba. Sai aure ya ƙara kyawu, zama ya yi daɗi. Amma a lokacin da ya zamanto kowannenku yana kau da fuskar shi domin kada ya kusanto ga juna, kun ga akwai alamun lalacewar zama ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Waɗannan su ne lokuta shida da aka ƙara falala ga mai yin asawaki da ya yi asawaki a cikinsu. Sai dai babu iyakan cewa 24 hours, duk lokacin da ka so ka yi asawaki, in dai ba kana cikin sallah ba, to shari'a ta so ka ɗauki asawakin ka yi, babu laifi. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wannan hadisin malam ya ambaci mazaizai shida tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato idan muka mai da dubin mu zuwa ga isnadin hadisin, sai dai kamar hadisi na farko, shi ma hadisin akwai mutum biyar ne tsakanin Imamun Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ko mutum shida aka ambata. To wannan hadisin asali Imamun Nasa'i ya karance shi wajen malaman shi guda biyu. Akwai malamin da ake kira Ishaq ibn Ibrahim, wanda aka fi sani da Ibn Rahuwai, malamin Imamun Nasa'i ne. Imamun Nasa'i ya je makarantar wannan malamin ya karanci wannan hadisin. Sa'annan a karo na biyu ya je makarantar wani babban malamin shi da ake kira Qutaybah ibn Sa'id ya karanci hadisin. Don haka ya karanci hadisin ne daga malamai biyu. Kowane malami a cikinsu ya karanci hadisin daga wani malami da ake kira Jarir. Jarir ya karanta daga Mansur, Mansur daga Abi Wa'il, Abi Wa'il daga Huzaifa bin al-Yaman. Ashe kun ga kenan tsakanin Imamun Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum biyar ne. Mutum ɗaya daga cikin biyu na farko an kawo shi ne domin mutaba'a. Imamun Nasa'i ya nuna ba makaranta ɗaya kurum ya karanci hadisin ba, ya karance shi ne a makaranta biyu.
To malamin Imamun Nasa'i na farko shine Ishaqu bin Ibrahim, wanda ake makirari da Shaikhul Mashriq, ana ce mishi Sayyidul Huffaz. Babban malami ne daga cikin manyan malaman musulunci. Ana yi mishi alkunya da Abu Yaqub. Cikakken sunan shi shine Ishaqu bin Ibrahim bin Rahuwai. Malamin Nasa'i ne, kuma malamin Bukhari ne, malamin Muslim ne, malamin Abu Dawuda ne, malamin Ibn Majah ne. Hasali ma shi ya baiwa Imamul Bukhari shawara ya rubuta littafin Sahih. Wani lokaci ana zaune a cikin ɗalibai, sai ce ina ma a samu ɗaya daga cikinku ya rubuta littafi na ingantacce hadisi an tsatsu, bai surka da hadisi da ifi ba. Imamul Bukhari ya ce sai wannan abin ya ratsa zuciyata. Ya ce na koma gida na yi istikhara, abin ya tabbatu a zuciyata, sa'an nan na fara shirye-shiryen wallafa littafin na Sahihul Bukhari, wanda a lokacin ya shiga makarantun ne yana karatun hadisai domin ya tattara ya rubuta wannan littafin nashi na sahih. Tsawon shekaru 15, abinda ya karanta hadisi 300,000, sai ya tace 200 ba ingantacci ba ne, 100,000 ne ingantacci. Dubun nan ɗarin ma sai ya tace ya fitar da 7,000 da ‘yan kai, waɗanda su ne of best quality, ya rubuta shi a littafin shi na Aljami'u Sahih, wanda a yau muka fi sani da Sahihul Bukhari. Wannan malamin Ishaqu bin Ibrahim ya yi karatu ga hannun manyan malaman musulunci irin su Sufyanu bin Uyaina, irin su Jarir bin Abdulhamid, irin su Muhammad ibn Jafar Gundar, irin su Waki ibn al-Jarrah, Hafs ibn Ghiyas, Yahya ibn Sa'id al-Qattan, Abdurrahman bin Mahdi da kuma Abdullahi bin Wahab. Duka yayi karatu ga irin waɗannan malaman. Shi ma a lokacin shi babu wani zaure inda ake goga hadisi da hadisi face sai da Ishaku ya shiga zauren ya karanci hadisai. Da ya ga ya ƙosa a cikin hadisai ya yi ido, sai ya buɗe makaranta inda ɗalibai suka yi ta tururuwa zuwa makarantar shi. Daga cikin ɗaliban da ya karantar akwai Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wato Imamu Ahmad. Bugu da ƙari akwai abokin Imamu Ahmad, wato Yahya ibn Ma'in. Waɗannan duka tsaran shi ne, amma kuma saboda yawan ilimin shi suka ɗebe rawani na girma suka aje gefe, suka je gun shi suka nemi ilimi. Akwai Imamul Bukhari, Imamu Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmizi da Ibn Majah, duka sun yi karatu ga hannun shi. Akwai malamai irin su Dawudu Zahiri, duka ɗaliban shi ne. Ya buɗe makaranta wadda a tarihin duniya tana ɗaya daga cikin manyan makarantun nan hadisi, wanda a lokacin da yake karantar da hadisi ɗalibai sun shaida ba su taɓa ganin shi riƙe da littafi yana karantawa ba. Duka abin da yake karantawa yana karanta shi ne da ka. Yana da sama ga hadisi 300,000 a cikin kanshi. Babu hadisi ɗaya daga cikin su face zai iya faɗa maka rana kaza, lokaci kaza ne karatun hadisin a gurin malam kaza, lokacin malam kaza yana sanye da sutura mai launi kaza, yana kaza yana kaza, duka zai iya faɗa maka gabaki ɗayan waɗannan hadisan 300,000. Har ma wani ɗalibin shi da ake kira Ahmadu ibn Salama yake ba Abu Hatim labari, yace ni abin da ya burge ni ya bani tsoro game da Yahya ibn game da Ishaq ibn Rahuwai, Ya ce wallahi abin da ya ban tsoro, ya ce zaune muke yana ta karanta ƙur'ani da tafsirin ƙur'ani, ana shifta dictation, sai da ya dictation na tafsirin Alƙur'ani ga baki ɗaya da ka, ba fa ya karanta gundarin nassin ƙur'ani ba, tafsir ma yake karantawa da kai ana rubucewa, har sai da ya gama tafsir bai taɓa duba ba. La haula wala quwwata illa billah. Don shi ne Yahya ibn Yahya an-Naisaburi ya ce Ishaqu aksaru ilman minni. Yace ku sani kuna dubi na babban malami kamar babu tamkata, kamar ban da tsara a cikin karatu. Yace to Ishaqu ya fi ni ilimin hadisi a bisa gaskiya, sai dai wa ana asannu minhu, ni kuma na fi shi yawan shekaru. Amma in dai ilimin hadisi ne tsantsashi, to a je makarantar Ishaqu kawai. Ishaqu bin Rahuwai da kanshi yake cewa ma katabtu sauda'a fi bayda ila yaumi haza. Yace har zuwa wannan yinin nau ban taɓa rubuta tadawa akan takarda ba. Sauda ita ce tadawa ko wadda ake rubutu da ita saboda launinta na baki. Baiza ita ce takarda saboda kasancewar ta fara. To bai taɓa ɗaukar alƙalami ya rubuta hadisi ba, bai taɓa ɗaukar alƙalami ya rubuta ilimi ba. Zai je kurum ya zauna ana karatun hadisan, rikodan tana ta ɗaukewa tana storing inda babu virus. Ƙwaƙwalwan shi tana matsayin wani hard disk wanda babu virus tare da shi. Za ka karanta hadisi 500 ka rufe bakinka maimaita maka su. La haula wala quwwata illa billah. Dan shi ne a zamanin shi duk inda ake wani taro na malamai, inda ake gayyatar irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, irin su Yahya ibn Ma'in, irin su Yahya ibn Yahya an-Naisaburi, to ko Ishaq ya sauka a gurin taron ko bai sauka ba, sai an yi reserving na seat cikin higher table domin in ma ya zo ya zauna a sama, saboda matsayin shi da kuma girman shi a cikin ilimi. Dan shi ne malamai suke cewa a wannan zamanin wanda ya fi kowa ilimin fiƙihu shine Imamu Shafi'i, wanda ya fi kowa sanin lugar Larabci shine Abu Ubaid, wanda ya fi kowa taka tsantsan da zuhudu shine Imamu Ahmad bin Hanbal. Amma wanda ya fi kowa yawan har da ka karanta da ya hardace, to shine Ishaq ibn Ibrahim, wato Ishaq Ar-Rahuwai, wanda shine muke tattaunawa akan shi yanzu. Ishaq bin Rahuwai ya zauna tsawon shekaru yana karantar da mutane ilimi. An haife shi hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekaru 161, sa'annan ya yi wa fati alhalin hijirar na da shekaru 238, wanda idan muka duba za mu ga cewa ya shekara 77 ne a duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya mishi rahama ya karɓi ayyukan shi. To shi ko Ishaku ya karɓi hadisin daga wa? Ya karɓi hadisin daga malamin shi shine Jarir, ko ba haka ba? Ya karɓi hadisin daga malamin shi shine Jarir bin Abdulhamid, wanda Jarir malamai suka ce yana daga cikin manyan malaman hadisi waɗanda suke da tsananin taka tsantsan a lokacin ɗaukar ilimi da kuma bayar da shi. Ya yi karatu ga hannun manyan malamai irin su Hishamu bin Urwa, Yahya ibn Sa'id al-Ansari, Ata ibn Sa'ib, Suleiman al-Amash, Mansur da makamantansu, duka ya yi karatu ga hannunsu. Da ya ƙosa a ilimi ya karantar da ɗalibai daban-daban irin su Abdullahi ibn al-Mubarak, Irin su Yahya ibn Yahya, irin su Qutaybah ibn Sa'id, irin su Imamu Ahmad, Yahya ibn Ma'in, Ishaq bin Rahuwai, Abubakar ibn Abi Shayba da makamantansu. Wanda babu shakka Imamun Nasa'i ya tabbatar da cewa wannan Jarir ɗin yana daga cikin siƙoƙi malamai waɗanda babu kokwanto, babu shakka ga kasancewarsu siƙa ko masana ilimi mai zurfi a cikin hadisi. Wanda an haife shi hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekaru 110. Ya yi wa fati alhali hijira na da shekara 188. Kenan ya shekara 78 a duniya. Shi kuma ya karɓa hadisin daga Mansur bin al-Mu'tamar, wanda aka fi sani da Abu Attab. Wannan Mansur malami ne a ƙasar Kufa, wanda ya shiga makarantun ne daban-daban ya yi karatun hadisi. Shi ma yana cikin waɗanda Allah ya baiwa irin ƙwaƙwalwan nan mai ƙarfi. Bai taɓa rubuta hadisi ba, bai taɓa rubuta ilimi ba turan da Allah ya halicce shi. Sai dai kurum ya zo ya zauna, nan a zuba hadisi 1000, can a zuba aya 200, nan a zuba, kuna gama karanta mishi yana gama haddacewa. Da kanshi yake cewa ma katabtul hadisa qattu, ya ce ban taba rubuta hadisi ba turan da Allah madaukakin sarki ya halice ni. Mutum ne mai yalwan gemu, wanda gemun shi har ya sauka ƙasan aljihun shi. Labarin nan da ɗan Fodiyo ke bayarwa a littafin shi na Ihya'us Sunna, ya ce ashe ko jahilai da muke gani muminai ne. Yace domin ko wani lokaci wani mutum mai tsananin tsawon gemu yana zaune a kan jaka, saboda yawan gemun, yanda ya raba ƙafar shi biyu, ɗaya dama ɗaya hauni, to haka ya raba gemun shi biyu, ɗaya gefen ƙafar dama ɗaya gefen ƙafar hagu. Yana tafi a kan jaka. Mutane suka riƙa fitowa suna nuni suna ikon Allah, ku dubi wani al'amari ikon Allah. Sai ɗan Fodiyo ya ce to tun da jahilai suka san ikon Allah ne, to ashe su ma muminai ne. To wannan babban malami yana cikin mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya albarkata da yalwar gemu. Ya yi karatu a makarantar manyan malamai irin su Ibrahimun Nakha'i, Sa'id ibn Jubair, Amiru Sha'abi, Mujahid da sauran malamai waɗanda suke a wannan ɗabakar. Da ya ƙosa a cikin ilimi, sai ya buɗe tashi makarantar, inda aka samu malamai irin su Ayyubu Sakhtiyani, Suleiman Al'amash, Shu'uba, Sufyanu Sauri, Shariku bin Abdullahi Alqadi Al-Kufi An-Nakhai da Abu Awana da makamantansu. Duka sun yi karatu ga hannun shi. Makaranta ce wadda ta tara manya-manyan malamai ƙarafa, waɗanda kowane ɗaya daga cikinsu idan ka kira shi taikun hadisi baka yi kuskure ba. Wannan malamin Mansur ya karɓa hadisin daga malamin shi, wato Abu Wa'il, wanda malamai suke makirari da Shekul Kufa, Abu Wa'il Shaqiq bin Salama Al-Kufi. Wannan malamin yana cikin jeren giyar jama'ar nan da sun yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai bai samu ganin Annabi ba, kamar yadda Najashi ya yi lokaci da Annabi. Annabi ya san zaman Najashi, don haka da sahaban shi suka riƙa samun tsangwama da matsaloli a garin Makka, sai ya tura su ya ce ku je a ƙasar Habasha akwai wani sarki can adili wanda ba a zaluntar mutane a gurin shi.
Sahabbai suka kwashi kaya ya nasu ya nasu suka yi hijira zuwa ƙasar Habasha. Wasu daga cikinsu suka zauna can har bayan Annabi ya yi hijira suna can. Sai a ƙarshe-ƙarshen rayuwar Annabi sa'an nan suka dawo. Ran da Najashi ya mutu ma ba a yi mishi sallah ba a ƙasar ta Habasha, domin ba a san musulmi ba ne. Alhalin kasancewar ya musulunta ga hannun sahabbai, kamar yadda Abu Dawud ke karantarwa a littafin shi na Sunan. To amma ba a san ya musulunta ba, saboda me? Mata yaktumu imanahu, ya mutu yana ɓoye imanin shi. Yana a littafin Majmu'atul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a ainihin mujallad na 10, shi ma yana mai tabbatar da haka. Don haka da ya mutu ko sallah bai, bai azumi, bai wasu ayyuka na shari'a, saboda tsoron kada a gane shi musulmi ne. Gashi yana da ‘yan adawa waɗanda kullun ƙoƙari suke su tumɓuke shi daga mulkin, shi kuma yana ganin zaman shi alkhairi ne ga sahabban da ke zaune a ƙasar. Idan ya baro ƙasar, da shi da sahabbai ina za su shiga? Haka har ya mutu aka yi mishi jana'iza irin ta Kirista, aka rufe shi a makabartar Kirista, ba a mishi sallah ba. Annabi na zaune a garin Madina, mala'ika Jibril ya zo mishi da labari. Sai Annabi ya ce, mata minkum rajulun salihun, wata ruwayan fikum rajulun salihun, wani mutumin kirki a cikin ku fayo ya mutu, ya ce ku tashi mu mishi sallah. Sahabbai aka miƙe aka yi mana Najashi sallah alhalin babu gawa, sallar da malamai ke kira salatul ga'ib. To kun ga Najashi ya yi zamani da Annabi, amma bai ga Annabi ba ko? Don haka ba sahabi ba ne. Akwai Uwaisul Qarni, shi ma ya yi zamani da Annabi amma bai ga Annabi ba. Yana ƙoƙarin zowa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya kasance cikin sahabbai. Domin bai yiwa ka zama sahabi sai fa idan ka ga Annabi da idonka kuma ka mutu akan musulunci. To shi kan bai ga Annabi ba. Ya taso ma hanyar ya zo, sai mahaifiyar shi ta tsayar da shi, sai ya gama mata wani aiki. Garin gama mata aiki Annabi ya yi wafati. Amma saboda da'ar mahaifiya, Annabi ya ce duk wanda ya gan shi ya faɗa mishi ɗan aljanna ne. Akwai Abu Idris Alkhawlani, shi ma bai ga Annabi ba, amma ya yi zamani da Annabi. Waɗannan su muke kira muhdaram, wato waɗanda sun yi zamani da Annabi amma ba su ga Annabi ba. Wata jama'a ce daga cikin tabi'ai. To shi ma yana daga cikinsu, ya yi zamani da Annabi, amma Allah Maɗaukakin sarki bai ba shi rabo na ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka ko da ya zo, ya tarar da manyan malamai masu karantarwa a lokacin su ne sahabbai. Sai ya shiga makarantar Amirul Mu'minin Umar Ibn al-Khattab ya yi karatu. Ya kammala ya koma makarantar Usman bin Affan, ya ɗibi hadisai, ya kammala ya koma makarantar Ali ibn Abi Talib, ya yi karatu, ya gama ya koma makarantar Ammar bin Yasir, ya yi karatu, ya kammala ya koma makarantar Mu'az ibn Jabal, ya yi karatu, ya kammala ya yi makarantar Abdullahi bin Mas'ud, ya yi karatu, ya kammala ya je makarantar Huzaifa bin Yaman, ya yi karatu, ya kammala ya je makarantar Ummul Mu'minina Aisha, ya yi karatu, ya kammala ya koma makarantar Abu Huraira. Kun ga wannan digirin shiga baki ɗaya ya yi shiga hannun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma an ce akwai wasu daga cikin tsaran shi waɗanda babu shakka ya yi karatu ga hannunsu, irin su Alkama, irin su Masruk da makamantansu. Da ya kammala karatun shi, ya ga cewa ya tsayo a cikin karatu, sai ya buɗe makaranta.
Wadda makarantar ta samu halartar manyan ɗalibai irin su Amr ibn Murra Alhamdani, irin su Asim bin Bahdala, irin su A'amash, irin su Mansur, irin su Ata ibn Sa'ib da makamantansu. Duka ɗalibai ne gare shi. Wannan babban malamin Abu Wa'il ya ce ya karɓi hadisin ne daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi? Shine Huzaifa bin al-Yaman. La haula wala quwwata illa billah. Huzaifa bin al-Yaman sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ana mishi alkunya da Abu Abdullahi. Sunan shi Husail bin Jarir al-Yamani, mutumin ƙasar Yemen, wanda suna cikin mutanen da suka zo da musafaha a cikin addinin Musulunci. A da can sallama ake yi, to amma sai suka zo da musafaha. Idan an yi sallama sai a riƙa hannu, ana sakin hannuwa kuma Allah ya gafarta ma kowanne ɗaya daga cikinsu zunuban shi. Idan ka haɗa hannu da abokinka kuka yi sallama, kuna janya hannuwanku ana gafarta muku zunubanku. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Huzaifa malamai suna kiran shi sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'abuci sirrin Annabi. Domin akwai munafukai a garin Madina babu shakka, waɗanda idan sun zo su ce ma Annabi sun imani, amma imanin ba na gaskiya ba ne, na ƙarya ne. Sakamakon haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ma Annabi akwai munafukan. To sai Annabi bai bayyanar da munafukan ga duniya kowa ya san su ba, sai ya sirranta wannan ilimin ga Huzaifa. Don haka duk inda munafuki yake da ya haɗa kai da Huzaifa zai soke kai, domin ya san da cewa Huzaifa ya san shi. Wa ya faɗa mishi su? Shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bugu da ƙari, mutum ne masani ga irin fitinar da duniya za ta afka a cikinta. Domin ko Imamul Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih, hadisi na 3606, Imamu Muslim a littafin shi na Sahih hadisi na 1844. Huzaifa bin Yaman yake ba da labari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi sunayen munafukai, kuma ya sanar da shi fitina wadda take kasancewa a yau da wadda ma za ta kasance har zuwa tashin kiyama. Don haka duk wani bala'i na kisan kai da barna da ake yi a yau, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya karantar da Huzaifa. Har ma a hadisin Muslim, hadisi na 2891, Huzaifa yake cewa, ina rantsuwa da Allah, ni ne mafi sanin mutane ga fitintinu waɗanda za su kasance. Yace tun daga yau da nake magana har zuwa tsayuwar sa'a. Yace domin ko mutane suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam alkhairi. Yace ni ko ina tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam sharri. Yace sai dai ina tambayar sharrin ba don in yi sharrin ba, domin dai in san yadda zan yi in kare kaina. Wannan sahabin Huzaifa bin al-Yaman shi kuma ya karɓa wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-layli yashusu fahu bis-siwak. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza qama min al-layli, idan ya miƙe a cikin dare, ya shusu fahu, yana cuɗanya bakin shi bisiwaki da asawaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ba haƙora kurum yake cuɗawa ba, bakin shiga baki ɗaya yana cuɗanya shi, wanda haka sunna ta karantar.
Za mu zo ga hadisin da Annabi ke cuɗanya harshen shi, ya sa asawaki ya shiga ƙurya ga harshen shi yana cuccuɗawa, har ma kana jin sauti kamar Annabi zai yi hararwa, kamar zai yi amai, saboda bagiran da wannan asawakin ya cimma a can kusa ga makoshin shi. Wanda babu shakka wannan yana tattare da hikima mai yawa. Domin a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa, mun san cewa babu kayayyakin kimiyya ko? Babu microscope, babu wani ilimi wanda ya shafi sanin wasu halittu waɗanda ba a gani da ido. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da abin da ilimin yau da ƙyar ya cimma wannan abin. Domin ku malaman sun gano a cikin bakin ɗan adam akwai nau'i na halittu waɗanda suke rayuwa jinsi-jinsi har jinsi sama ga 700. Wasu daga cikinsu masu amfani ne, suna kiransu commensal microbes, suna da amfani ga ɗan adam. Wasu daga cikinsu kuma masu cutarwa ne, su ne pathogenic microbes, ƙwayoyin halittu waɗanda suke cutar da ɗan adam. Daga cikin cutar da suke kawo ma ɗan adam akwai ciwon zuciya, rashin lafiyar mata zuciya nau'i daban-daban. Akwai wata rashin lafiya da ke damun ƙwaƙwalwar mutane da yawa a cikin wannan al'ummar, rashin lafiyar da ake kira Alzheimer. Ƙwaƙwalwar mutum za ta riƙa yankewa, tana ragewa, tana ragewa, mutum yana losing memory sannu sannu har sai ya kai ga cewa bai iya gane komai. Mafi yawa ta fi kama tsofaffi, sai dai a wannan zamanin har da yara ƙanani ma ana samu da wannan rashin lafiyar, wadda a can da malaman hadisi sun yi fama da ita. Malamin hadisi wani ya haddace hadisi sama ga 100,000, idan ya kamu da irin wannan rashin lafiyar sai hadisan su rikice mishi, ya kasa gane su, ya zan a lokacin da yake karantar da su yana kurakurai, sai a ce malamin ya samu abin da ake kira ikhtilati, wanda malamai sukan kasa ruwayar irin waɗannan mazaizan zuwa kashi uku. Abin da ya ruwaito gabanin ya samu ikhtilati ingantacce ne, abin da ya ruwaito bayan ya samu ikhtilatin mai rauni ne. Abin da aka rasa ganewa shin qablal ikhtilat ne ko ba'dal ikhtilat, shi ma da'ifi ne, ba a aiki da shi. To wannan rashin lafiyar ta Alzheimer da rashin lafiya ta depression duka akwai ƙwayoyin halittu a cikin bakin ɗan adam waɗanda suke kawo su, kuma da yawansu suna zaune ne a saman halshe ba a kan haƙora ba, ta yadda idan aka goge halshen za a gusar da waɗannan ƙwayoyin halittun ga baki ɗaya, sai mutum ya wayi gari a cikin ƙoshin lafiya. Bugu da ƙari, daga cikin ƙwayoyin halittun akwai waɗanda suke ƙara haɓaka ciwon diabetes, wannan ciwo na shuga, wanda akwai diabetes wanda ke da asali daga gabar da malamai ke kira pancreas. Ko a cikin pancreas akwai wani ɓangare da suke kira beta cells of the islet of Langerhans. Idan ba su samar da insulin kamar yadda ya kamata, sai ya zama shuga ta rage cikin jini, ba a yi converting ɗinta zuwa glycogen ba. Akwai kuma wanda a'a, anta ce ba ta aikin. Pancreas zai samar da insulin, amma idan insulin ya zo da saƙo zuwa ga liver, ita kuma liver ba ta gane saƙon, ta samu matsala, ba ta iya fahimtar saƙon, balle ta rage shuga ta mayar da ita Glycogen. Wancan shi ake kira diabetes A ko kuma type 1, wannan kuma shi ake kira type 2. To waɗannan ƙwayoyin halittar da ke zama a cikin bakin ɗan adam suna ƙara haɓaka ciwon na diabetes. Mai diabetes idan bai asuwaki yana goge harshen shi, yana da wahalar gaske a duk lokacin da aka auna shuga shi, ya je asibiti aka yi mishi fasting blood sugar, yana da wahala ba a ga shugan ta ƙaru ba. Amma idan ya tsara goge bakin, harshen ya shigo ciki da ko'ina cikin baki, to babu shakka akwai tsammanin za ka ga shugan tana ragewa a hankali a hankali. A takaicen takaitawa, akwai ciyo guda 17 waɗanda malamai suka alaƙanta da waɗannan ƙwayoyin cuta, ƙwayoyin halittu da ke rayuwa a cikin bakin ɗan adam. Don haka za a goga ko'ina cikin baki. Shi yasa na aka ce ya shu su fahu bisiwaki, yana goga bakin shi da me? Da asawaki. Ina fatar an fahimci abin da ke cikin wannan hadisin. Sai kuma hadisi na biyu za mu yi a gurguje insha Allahu ta'ala.
باب كيف يستاك. قال المصنف رحمه الله: أخبرنا أحمد بن عبده قال حدثنا حماد بن زيد قال أخبرنا غيلان بن جرير عن أبي بردة عن أبي موسى قال: دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يستن وطرف السواك على لسانه وهو يقول: أع أ.
To wannan shine hadisin da nake ishara zuwa gare shi yanzu. Idan mun ɗauki hadisin a gurguje, za mu ga akwai mazaizai biyar tsakanin Imamun Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar dai sauran hadisan. Akwai malamin shi da ake kira Ahmad ibn Abda, sa'annan akwai Hammad ibn Zaid, akwai Ghailan bin Jarir, akwai Abu Burda, sa'annan akwai mahaifin shi Abu Musa al-Ash'ari. Wanda idan muka ɗauke su, za mu samu Ahmad ibn Abda yana cikin malaman Imamun Nasa'i babu shakka, wanda Imamun Nasa'i ya ruwaito hadisai kalilan daga hannun shi, musamman a cikin wannan littafin na ainihin Sunanul Mujtaba. Ya yi karatu ga hannun manyan malamai irin su Hammadu ibn Zaid, irin su Abu Awana, a inda ya karantar da manyan malamai irin su Imamu Muslim, Abu Dawud, Imamu Tirmizi, Imamu Nasa'i da kuma Ibn Majah. Kun ga a cikin malaman nan shida, Bukhari ɗaya abba ya karatu hannun shi ba ko? Sa'an nan malamai sun tabbatar da cewa siƙa ne. Imamun Nasa'i ya siƙanta shi, sa'an nan Abu Hatim shi ma ya tabbatar da cewa siƙa ne. Ya karɓa wannan hadisin ne daga malamin shi wanda ake kira Hammadu ibn Zaidin. Hammadu ibn Zaid, wanda wannan Hammad suna mishi alkunya da Abu Ismail, haka ma suna mishi take da ainihin Alhafiz, kamar yadda da yawa daga cikin malaman hadisai waɗanda suka yi zurfin ilimi ake kiransu da ainihin kalmar hafiz. Abinda suka sani na marwaitan hadisi a cikin kowace ɗabaƙa ya zarci abinda ba su sani ba. Sunan shi Hammadu ibn Zaid bin Dirhamin, Hammadu ɗan Zaid ɗan Dirham. Akwai Hammadu ibn Salama bin Dinar, wanda wani malami ke cewa fifikon Hammadu ibn Salama bin Dinar akan Hammadu ibn Zaid bin Dirhamin kamar fifikon dinari akan dirhami ne. An haife shi hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekaru 98.
Inda ya wafati hijirar na da shekaru 179. Kun ga cewa shi ma dai Allah maɗaukakin sarki ya tsawaita rayuwar shi. Ya yi karatu ga malamai irin su Amr bin Dinar, Sabitul Bunnani, Ayyubu Sakhtiyani, Anas ibn Sirin, Shu'ba, Imam al-A'raj, Ghailan bin Jarir da makamantansu. Da ya kammala karatu ya buɗe tashi makaranta, inda malamai daban-daban suka halarci makarantar tashi domin neman ilimi. Cikin ɗaliban shi akwai malaman shi, misali Shu'ba. Shu'ba ya karantar da shi kuma ya yi karatu ga hannun shi. Abdullahi ibn al-Mubarak, akwai Abdurrahman ibn Mahadi, akwai Musaddad bin Musarhad, akwai Ali ibn al-Madini, akwai Qutaybah ibn Sa'id, akwai Ahmad ibn Abdata da makamantansu, duka suna cikin ɗaliban shi. Wanda babban malami kuma ɗaya daga cikin ɗaliban shi wanda ake kira Abdurrahman ibn Mahdi ya ce, babu shakka kowane zamani akwai malami wanda shine shugaba. Ya ce, to mu dai a wannan zamanin namu, ya ce shugabanninmu, ya ce guda huɗu ne. Akwai Sufyanu Sauri a ainihin Kufa cikin Iraki, sannan akwai Imamu Malik a Hijaz, kun ga yana garin Madina ko? Sannan akwai Imamul Auza'i a ƙasar Sham. Yace sai Hammadu ibn Zaidin a garin Basra. Yace waɗannan su ne shugabanni na ilimi a wannan zamanin da muke rayuwa a ciki. A wani gurin ma yake cewa ma ra'aitu ahadan a'lama min Hammad ibn Zaid, ban taba ganin wani mutum wanda an mafi ilimi sama ga Hammadu dan Zaidin ba. Yace la Sufyan wala Malik, Sufyan da Malik babu ɗaya daga cikinsu su ma wanda ya ilimin Hammadu ibn Zaidin, duk da yake ana ganin ya faifaye, domin Imamu Daril Hijira wato Imamu Malik da Sufyanu Sauri babu shakka suna sama ga wannan malamin na ainihin Hammadu ibn Zaid bin Dinar. Shi kuma Hammadu ibn Zaid bin Dinar ya karɓa hadisin ne daga malamin shi Gailan bin Jarir. Gailan bin Jarir ana mishi alkunya da Abu Zaid, Gailan bin Jarir al-Basri, wanda daga cikin ɗaliban da suka yi karatu hannun shi akwai Imamul Bukhari, Imamu Muslim da makamanta cikin malaman da suka ruwaito hadisan shi cikin littafinsu. Malaman da suka ruwaito hadisan shi wannan Gailan ɗin a cikin littafinsu akwai Imamul Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmizi da kuma Ibn Majah. Dukkaninsu suna ɗauke da hadisan Gailan bin Jarir al-Basri a cikin anafin littattafansu. Shi kuma ya karɓa hadisin ne daga malamin shi Abu Burda, ɗanɗan Abu Musa al-Ash'ari, wanda Abu Burda alkunya ce, sunan shi Amir, mahaifin shi Abu Musa al-Ash'ari kuma sunan shi Abdullahi ibn Qais. Da haka sai a ce Abu Burda Amir ibn Abdullahi bin al-Qais al-Ash'ari, wannan shine cikakken sunan shi. An haife shi hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da shekaru 140, wasu su ce da 50, wasu su ce da 45, bisa ga saɓanin zantutukan malamai. Inda ya yi wa fati hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam na da shekaru 203 ko 204, shi ma akan saɓani. Ya yi karatu ga manyan malamai, baban shi Abu Musa al-Ash'ari, sa'annan ya yi karatu ga ainihin Ali ibn Abi Talib, ya yi karatu ga Zubairu bin al-Awwam, ya yi karatu ga Huzaifa bin al-Yaman, Abdullahi ibn Salam, Ummul Mu'minin Aisha, Asma'u bint Umais, Abu Huraira, Abdullahi ibn Amr bin al-As, Da makamantansu. Cikin ɗaliban shi kuma akwai manyan malamai, na farko kamar Lais ibn Sulaim, sa'annan akwai Makhul, akwai Abu Ishaq Ash-Shaybani, akwai Amr ibn Murra, akwai Qatada da makamantansu. Duka sun yi karatu ga hannun shi. Akwai ɗan ɗan shi da kuma jikan shi, waɗanda dukkaninsu sun yi karatu ga hannun shi. Yana ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci. Shi kuma ya karɓo daga mahaifin shi. Mahaifin shi shine Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari, wanda aka fi sani da Abu Musa al-Ash'ari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Musa al-Ash'ari ya karantar da ɗalibai da yawa, sa'annan ya yi karatu mafi yawan karatun shi ga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ɗaliban shi akwai sahabban Annabi kamar Abu Sa'id al-Khudri, akwai Abu Umama al-Bahili, akwai Anas bin Malik, sa'annan akwai tabi'ai irin su Sa'id bin al-Musayyib, irin su Abu Wa'il wanda muka ambata a ɗazu, da dai sauran waɗanda suke cikin ɗabakarsu. Yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda da sun yi laifi da an gafarta musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mishi Allah, ya ce: "Allahumma gfir li Abdullahi ibn Qaisin zambahu." Ya Allah, ka gafarta ma Abdullahi ɗan Qais dukkanin laifukan da yake aikatawa. Wa adkhilhu yawmal qiyamati madkhalan karima, kuma ka shigar da shi a ainihin mashiga mai daraja a yinin kiyama, bi ma'ana ka shigar da shi aljanna. Imamul Bukhari da Imamu Muslim suka ruwaito wannan hadisin. Don haka malamai sun ce da ya aikata laifi da an yafe mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi wannan sahabin da iya ƙira'a Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya hore mishi zaƙin murya a lokacin da yake karatun Ƙur'ani tare da tajwidi. Wani lokaci Annabi ya dawo masallaci, ya shiga ɗakin Ummul Mu'minina Aisha, ya duba haka bai ga Aisha ba. Ya zauna tsawon lokaci yana jiranta, bai ganta ba. Gashi kuma bayan sallar isha'i ne. Zuwa a jima sai ga Ummul Mu'minin ta shigo. Sai Annabi ya tare ƙofa ya ce, "Daga ina?" Ta ce, "Wallahi daga masallaci, ina zaune ina sauraren wani mai kira'a, abin akwai ban mamaki. Wai akwai ɗan adam mai zaƙin murya mai iya tajwidin Ƙur'ani kamar yadda na ji wannan nayi?" Annabi ya ce, "To zauna, bari in je in ga kowane ne." Annabi ya je ya laɓe yana sauraron Abu Musa. Ko da Abu Musa ya kammala ya juyo, sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da gari ya waye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya labarta masahabban shi wannan labarin. Ya ce, "Laqad u'tiya hadha mizmaran min mazamiri ali Dawud." Ya ce, "Tabbas an ba wannan mutumin algaita, zaƙin murya irin na iyalan Annabi Dawud alaihi salatu wassalam." Annabi Dawud da malaman tarihi ke cewa har tsuntsaye da dabbobi idan sun ɓata sai a ce a yi makarantar Annabi Dawud, suna can suna sauraron kira'a. To shi ma Abu Musa al-Ash'ari Allah ya hore mishi wannan. Abu Musa al-Ash'ari, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya samu wannan hadisin ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace, "Dakhaltu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yastan." Na shiga ga Annabi sallallahu alaihi wasallam alhalin yana asawaki, yastannu, yana yin asawaki. Yace, wa tarfu siwaki ala lisanihi, alhalin kasancewar gefen asawakin yana akan haurin shi, ala lisanihi, akan halshen shi. Wa huwa yaqulu a a, alhalin kasancewar yana cewa a a.
Sauti na kamar wanda zai yi amai. Wannan a a malamai sun ruwaito shi da ainihin harufa daban-daban, wanda ba za mu rasa kusan bambancin ruwaya har zuwa huɗu ba kan waɗannan haruffan. Ba mamaki Abu Musa a lokacin da yake karantarwa abin da ya faɗi a a, don haka kowane marwaici sai ya siffanta wannan sautin da haruffa waɗanda za su dace da shi, sai za a ruwaito shi ruwaya daban-daban. Amma abin nufi, annabi ya sanya asawaki can ƙuryar bakin shi, gefen asawakin yana akan halshen shi, annabi yana goge halshen shi, bancin ya goge haƙoran shi, har ma saboda zurfin da asawakin ya shiga a cikin bakin shi, kamar wanda zai yi amai yana a a yana fitar da irin wannan sautin. Wannan ya karantar da cewa ashe asawaki ba akan halshe kawai ya takaitu ba ko? Ya game hagga baki. Duk wani guri a cikin bakinka ka sa asawaki ka goge. Wannan kimiyya ta yau ma ta tabbatar da shi. Lokacin da annabi ya rayuwa babu microscope. Bayan wucewar annabi da shekara 1100 aka fitar da wani abu da suke kira cosmozoan theory. Ba su san ma akwai ƙananan ƙwayoyin halittu waɗanda suke kawo cuta ba. Suka ce ai abin da ke halittu suna samu asali ne daga ruɓaɓɓen abubuwa, wanda a ƙarƙashin wannan ne aka yi bincike aka samu abin da ake kira ainihin microbiology. Nan ya samu asali har aka sa akwai microorganisms shekaru 300 zuwa 400 da suka wuce. To shi annabi shekara 1400 da suka wuce babu wata na'ura, a cikin hamada garin Makka da garin Madina yana karantar da wannan abin. Babu shakka wannan tabbaci ne na cewa annabi Muhammad manzon Allah ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To, da yake kan mun ƙura lokacin da muka yi alƙawali ko? Na ƙara ‘yan mintota ne saboda mintotan da muka ɗauka ana gyaran kayayyakin sauti. To, ina gani yana da wahala mu samu karatun tambayoyi yau, domin kiyayewa da lokaci, sai mu bari sai wani sati insha Allahu ta'ala sai mu ɗaura daga inda muka tsaya, sa'an nan a yi karatun tambayoyin.